Wannan asiri ne wanda za ka saita tauraronka. Akwai mutane da yawa waɗanda za ka ga kana ta fafutuka, kana neman kuɗi, kana ayyuka, kana ta neman aure ne, kasuwanci ne, farin jini ne, ɓangaren mene ne, amma ka ga komai naka yana wargajewa. Duk abin da ka lissafa shi kaman zai tafi, lissafin ka zai tafi daidai, sai ka ga lissafin naka ya wargaje. Za ku haɗa maganar kuɗi da wani mutum, kaman za a miƙo ma kuɗin sai a ce ai an ɗaga maganan nan. Sai kun yi ciniki an daidaita daidai a kawo kuɗi, sai mutum ya ce ya fasa. Za ka yi ta shirya abubuwa amma abubuwa suna lalacewa. Za ka ga yara ƙanana waɗanda ka girme su, ka fi su sanin kan sana'a, ka fi su sanin kan aiki, amma suna ta mallakar abubuwan more rayuwa, kai an bakka baya. To ka daure ka aikata wannan asirin. Ta iya yiwuwa taurarinka ne suka wargaje. To ka daure ka aikata wannan asirin domin ka saita taurarinka su tafi daidai daidai yadda kake buƙatar su. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'ar mu, al'ummarmu na faɗin duniya, musamman mutanen ƙasarmu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, mutanen ƙasashen Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya. Muna godiya ga masoyanmu, jama'ar mu, al'ummarmu na faɗin duniya gaba ɗaya. In kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirinmu da zarar mun ɗora. To kamar da muka saba, yau muna ɗauke da wani asiri na saitin taurari. Eh, wannan asiri ne wanda duk yadda za ka ji kana yawan yin rashin lafiya, ka fita kasuwa ka je ka dawo haka, ke za ka tafi kasuwa ka ji ka tsani kasuwar ba ka son zuwa. Sai ka samu kuɗi su lalace, ka rasa gane abin da kai da su suka lalace. Sai ka shirya magana ko ta aure ko ta kasuwanci sai ta lalace. Sai kun yi maganar kuɗi da mutum ko wani abu, mutum ya saɓa ma alƙawari. Sai kun yi wani abu sai ka ji duk dai abubuwa rayuwarka, abubuwanka ba sa tafiya yadda kake so. To wannan asiri ne wanda za ka saita taurarinka. Dama taurari guda tara ne. Eh, daga cikinsu dai duk da ba wai bayani a kansu ne zan yi ba. A taƙaicen lissafinsu haka akwai Sumbulatu, Aƙarabu, Dalwu, Hutu. Akwai su guda tara waɗanda kowanne tauraro ne akwai mahimmancin shi a tattare da ɗan adam. To idan taurarinka ba a saita suke ba, to za ka yi ta wahala ne, za ka yi ta wahala, ka yi ta neman kuɗi har sai tsufa ya riske ka ba ka cimma komai a rayuwarka ba. Za ka ga yara ƙanana waɗanda a gabanka aka haife su sun zama wani, sun zama wani abu a rayuwa, kai kuma kana guri ɗaya. Kullum he cin abinci kake yi, kullum na cin abinci kake samu. To wannan asirin yadda ake yin shi, dala'ili ne, dala'ili ne ake yin saukar shi sau 41. Saukar dala'ilu sau 41, sai a samu abin yanka mai ƙafa huɗu sai a yanka. Sai ka kira sunanka sau 41. Wannan aikin in dai ka yi shi yadda muka yi bayani.
Alamar Subscribing da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribing, muna godiya.